Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah bidiyon da zamu muku, zamu nuna muku abu mafi garari da yake faruwa a cikin WhatsApp. Ma'ana abin da ya fi komai haɗari da tashin hankali a WhatsApp da yake faruwa da mutane da dama a 'yan kwanakin nan. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku wani abu ne mafi haɗari a WhatsApp wanda kuma yake damun mutane da dama a WhatsApp a 'yan kwanakin nan. Amma kafin nan, ina roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel tawa mai albarka, ina roƙon da kaka manta da danna min subscribe da latsa ƙararrawar sanarwa domin da mun saki sabon shiri ya kasance kai ne na farkon gani. So ba tare da ɓata lokaci ba, yan uwa, bari mu nuna muku wani matsala muke nufi da kuma yadda za ku magance wannan matsala. Na farko, a yadda kuke gani a cikin wannan wayar, kuna ganin cewar wata lambar waya ce ga ta nan a cikin bayanan da kuke gani, duk da yaren Turanci ne. Abinda ake nufi da wannan bayani da kuke gani, ana nufin wannan lambar wanda aka yi rijista da ita, wannan lambar da aka yi rijista da ita an haramta yin WhatsApp da ita. Ma'ana da ana amfani da ita wajen yin WhatsApp, amma yanzu kamfanin WhatsApp ya haramta yin amfani da ita. So wannan kun ga wani tashin hankali ne ba ƙarami ba, domin zai iya yiwuwa ya kasance ka daɗe kana amfani da wannan lamba. Misali kana da lamba, ka yi rijista da WhatsApp ɗinka, zai kasance ka tsinci kanka akan an kulle lambarka daga amfani da WhatsApp, wanda kusan duk kowane mutum da ka sani a duniya yana ainihin chatting da kai da wannan lambar wayar ya san ka. To kaga hakan tashin hankali ne ba ƙarami ba a gare ka. Kuma misali wanda suka san yadda za su ajiye wasu amfani, wasu muhimman bayanai nasu na WhatsApp, misali a cikin Google Drive wanda ake baku a gurin chatting a WhatsApp, to duka wa'innan bayanan mutum zai rasa, saboda duka wa'innan bayanan suna ƙarƙashin wannan lambar wayar nasa. To kaga hakan ba ƙaramin tashin hankali bane a ga mutum. Musamman zaka ga wani ɗan kasuwar duk wani bayanai nasa da duk wani abin da ya shafi kasuwancinsa ga baki ɗaya suna cikin wannan lamba tasa ta WhatsApp. Kuma yanzu gashi ya wayi gari kawai an rubuto ma wannan abin, yayi yayi ya rijista akan WhatsApp ɗinsa ya buɗe, sai ga wannan dai bayanin da yake fitowa, kuma WhatsApp ɗin ba zai buɗe ba. So don haka ga mafita ta zo. So ƴan uwa, ina roƙon da ku danna liking a wannan bidiyon. So duk wanda ya buɗe ya ƙoƙari da Allah ya liking ɗin wannan bidiyon, saboda hakan yana da matuƙar amfani domin dan ƴan uwa su ma su amfana. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku mafita akan wannan idan mutum ya tsinci kansa a irin wannan matsala. So bari mu nuna muku. Yawa ɗan uwa, abin da nake so ka sani shine mafitar ka guda ɗaya ce idan ka tsinci kanka a wannan yanayin. Babban kuma mafitar da zaka yi shine idan ka ga an sama lambar ka an yi banning ɗinta, ma'ana an haramta kai amfani da ita ta WhatsApp. To idan WhatsApp ɗinka wanda kai rijista da shi da lambar ka, zai iya yiwuwa kai rijista da WhatsApp ɗinka da wannan application ɗin ɗaya daga cikinsu. Zai iya yiwuwa kai amfani da wannan WhatsApp normal wanda kuke gani gashi nan na farko, wannan WhatsApp ɗin, ko kuma kai amfani da WhatsApp na biyu na wanda aka sa WhatsApp Business mai alamar logon WhatsApp da kuma alamar harafin ba. Yawwa, to idan ka yi rijista da mai alamar harafin ba ɗin nan ne, to kawai ka ɗauko lambobinka, lambarka, ka dawo ka, in baka da wannan application ɗin normal na WhatsApp, sai ka downloading ɗinsa a Play Store, sai ka sa lambarka a ciki, ka yi rijista WhatsApp yadda ake rijista. Kana yi za ka ga lambarka, WhatsApp ɗinka ya buɗe, komai naka ya dawo. Idan kuma misali a wannan normal na wannan mai alamar logon WhatsApp ne ba mai kawai kai rijista zai ke sama banning, to ka ɗauko lambobinka ka sake rijistar su a wannan mai alamar baɗin, to zai yi. Ma'ana idan ka yi rijista da ɗaya daga ciki aka nuna an haramta amfani da lambar ka, to ka canja ka sake ka yi da wata lambar ka da ɗaya application ɗin a cikin biyun nan. To kana gwada a ɗaya daga cikin su, za ka ga WhatsApp ɗinka ya dawo daidai, za ka ga ya da yana ci gaba da aiki ba tare da wani matsala ba. So wannan shine bidiyo wanda 'yan uwa da dama suka nuna sun shiga damuwa sosai sanadiyar wannan matsala da suka tsinci kansu da A ciki. So wannan shine babban mafita da solution da mutum zai yi amfani da shi wajen kawar da wannan matsalar. So ina fatan wannan bidiyo ta burge ku. Idan ta burge ku, ka kumanta da yin sharing din wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, sannan ku yi liking din bidiyon nan, domin liking din bidiyon nan zai taimaka mutane 'yan uwa da dama su gani su ma su amfana. Sannan kuma ku sharing din bidiyon nan a WhatsApp da duk chatting da kuke yi. Na gode, na gode, ina alfahari da ku. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.